Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Kabir ya ce, "Sannu baba, ya jiki?" Ya yi masa banza, idon Kabir ya ciko da ƙwalla har suka fara zubowa. Murya a sanye ya ce, "Har gobe ina mai neman afuwarka, ka yafe mini bisa ga laifin da kake zargin na yi maka. Don Allah ka cire tunani a ranka, ka yi min afuwa. Fushin da kake da ni ya fi komai ɗaga min hankali, domin uba kake a gurina, har abada ba zan canja ka ba. Don ka yi min duk abin da uba ke yi wa ɗansa, ka ƙaunace ni a rayuwa, sharrin maƙiya ya raba mu. Ina roƙon Allah a kullum gari ya waye akan ya bayyana gaskiya da za ta wanke baƙin fentin da aka yi min a gurinka, ka gane Kabir bai canja ba." Sai ya hau share hawaye. Hajiya Asiya ma idonta ya ciko da ƙwalla, ta dubi Kabir cikin tausayi ta ce, "Ni kaina har gobe ba zan taɓa yarda za ka ci amanar Alhaji ba. Shi kansa na sani ba haka aka ƙyale shi ba, shiga tsakaninku aka yi. Amma Alhaji ya yarda da kai 100%, hatta wannan ciwon na Alhaji ina zargin sammu ne da kai kanka halin da aka jefa ka. Sanya hannu ne wallahi." Ya ɗaga mata hannu, "Hajiya, mu kyautata zatonmu ga kowa, mu ƙaddara komai ya same mu daga Allah ne, ba wani ɗan adam ba." A sanye ta gyaɗa kai, "Wannan haka ne Kabir. Ubangiji ya kawo mana tallafinsa." Ya ce amin, sannan ya miƙe ya ce, "Ni zan wuce, Abba Allah ya baka lafiya." Ya kalli Hajiya, "To Hajiya, ni na wuce." A sanye ta ce, "To Kabir, an gode, a gaida iyali." Ya fice yana share ƙwalla, inda sabo ya ci a ce ya saba. Don duk zuwan da zai yi gun Alhaji Aƙilu ba zai taɓa yi masa magana ba. Har ya fito abin na damun ransa matuƙa. A daren Kabir kwance kawai yake, amma barci ya gaza zuwa idanunsa. Ya juya ya juya cikin tsananin tunanin rayuwa. Sai yanzu ya amince da cewa sai kana da shi kake da kima da mutunci a idanun mutane. Don son abin duniya ya gama ratsa zukatansu. Sai kana da kuɗi za ka ga soyayya da kulawa da fadanci. Sai kana da shi komai za a yi da kai, za a girmama ka, a mutunta ka a ko'ina ka shiga. Sannan kowa ƙoƙari yake a ce ya yi mu'amala da kai. Da zarar kuwa an ce babu, to fa daga ranar za a fara darewa ana barinka, sai ka ji an fara yi da kai. Wanda suke kallon ka da mutunci, ka dawo ɗan iska a idonsu. Wanda ka taimakawa su ne na farkon masu gudunka da butulce maka daga lokacin da kai da babu ko oho. Babu mai shawara da kai, abu ma sai an ga dama za a gayyace ka. Da ka doshi gurin kamar mujiya a fara gudunka saboda kar ka zo da wata buƙata. Ƙalilan mutane ke yin su don Allah, wanda suke girmama mutunci fiye da kuɗi. Babu shakka Kabir ya ɗauki manyan darussa cikin wannan jarrabawa ta Ubangiji. Yana ji yana kallo duk abubuwan da ya fi ƙarfi sun fi ƙarfinsa. Mu'amala sai wanda ya ga dama yake yi da shi. A hankali ya miƙe zaune, ya tallabo haɓa yana kallon Murja da ke barcinta hankali a kwance. Ya girgiza kai, duniya ba gaskiya. Ya miƙe ya faɗa toilet ɗin da ke ɗakin. Ya ɗauro alwala ya fito ya shimfiɗa sallaya. Ya hau nafilfili yana kai wa Allah kukansa don shi ne kaɗai mai share hawayen bayansa. Sai da ya raba dare sosai sannan ya haƙura ya kwanta, duk da cewa barcin ma cike da mafarkai kala-kala ya shi. Washe gari Kabir ya tashi da wani irin gagarumin tashin hankali wanda ya zarce kowanne. Misalin 6:30 na safe suna kwance suka ji ana buga musu gate ɗin gidan. Ya yi hanzarin tashi, ko dama ba barcin yake yi ba. Tun da ya sallar asuba yake bisa darduma, sai da gari ya waye ya koma gadon. Ya ɗau carbi yana ci gaba da ja. A hankali ya sako lokacin bugun ya farkar da Murja, ta zuba masa ido. "Waye haka da sassafe?" Ya ce, "Ina zan sani Murja, amma bari na duba." Daga shi sai jallabiyar jikinsa ya fita gabansa na faɗuwa. Ya je ya tambaya, aka ce buɗe mana sai ka gani. Yana jin mai maganar gabansa ya buga da ƙarfin gaske.
Ya ambato sunan Allah a ransa, sannan jiki na rawa ya buɗe, yana buɗewa ya yi ido biyu da Alhaji Muktar tsaye, sai jami'an tsaro su uku, kowanne cikin yunifom. Ya zaro ido yana kallon Alhaji Muktar da cewa, "Alhaji Muktar, lafiya?" A fusace ya katse shi, "Ni kake tambaya ma lafiya? To idan muka je gaban hukuma sai ka yi bayani. Ai dama na gaya maka, wallahi idan na waiwaye ka ba za ka ji daɗi ba. Idan ma niyyar cinye min dukiya kake yi, yau za ka fito da su, don wallahi ba zan saurara ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita Kabir ya ambato lokacin da ya ji kansa na wata irin juyawa kamar katantanwa. Hankali a tashe ya kalli Alhaji Muktar. "Yanzu Alhaji, abin har ya yi zafin da za ka ɗebo min 'yan sanda a kan abin duniya? Ai ya fi wuta zafi ma a gurina," in ji Alhaji Muktar a fusace. "Wato a kan abin lahira kake son in ɗebo ma 'yan sanda kenan, ba na duniya ba, banda baka da kunya ma. Kabir, miliyan 6.5 wata 3 babu labari, sannan ka ce ba zan kulle ka ba? Ai wallahi ko ƙanan tsohona ne kai sai ka biya ni kuɗina." Ya juya ya kalli ma'aikatan yana cewa, "Yallaɓai, ba surutu za mu tsaya yi ba, ku kama shi mu je a can sai ya yi bayani." Daidai lokacin hayaniyar ta fito da Munir maƙocinsa, mijin Maryam ƙawar Murja. A ruɗe ya ƙaraso ganin 'yan sanda yana cewa, "Subhanallahi, me ke faruwa?" Wasu hawaye suka fara biyo kuncin Kabir, don haka bai iya cewa komai ba. To ganin Alhaji Muktar a tsaye yana huci ya sa Munir gane abin da ke faruwa, ya ce, "Haba Alhaji Muktar, abin har ya kai ka ɗebo wa Kabir 'yan sanda?" Rai ɓace ce, "Ya ma wuce nan Munir, ba wai ga 'yan sanda abin zai tsaya ba, kotu za mu je a ƙwatar min haƙƙina, kai ma ai kana bin sa kuɗin ya hana ka, idan kana son kuɗinka su fito sai ka zo mu je na rage ma aiki. Ya haɗa ya biya mu dukiyarmu, idan kuma ba za ka yi ba to sai ka ƙyale ni in nemi nawa haƙƙin tunda babu wanda ya nema min." Munir ya jinjina kai, bai yi mamaki ba, don sarai ya san rashin arzikin Alhaji Muktar idan akan kuɗi ne, kuma dama ya san baya ƙaunar Kabir. Ransa a ɓace ce, "Ko da a ce duk abin da na mallaka yake hannun Kabir, ƙaddara ta rusa su, ba zan iya cin zarafinsa irin haka ba. Ko wani ne ɗan uwana musulmi ba zan iya tozarta shi ba akan abin duniya. Balle Kabir da kai kanka za ka shaidi halinsa. Kuɗin da kake maganar ya cinye, ka sani ƙaddara ce ta rutsa da su, amma Kabir bai cinye kuɗinka ba. Naka da nasa duka suka mula, kuma kasuwanci ya gaji haka. Kabir bai hana ka kuɗinka da gangan ba, wannan abin da ka yi masa shine ƙarshen tozarci da wulaƙanci. A fusace Alhaji Muktar ya katse shi, "Oke, wato ka zama munafuki kenan, ka bi bayansa, ka take gaskiya." Munir ya ɗaga mai hannu, "Ni fa ban hana ka neman haƙƙinka ba, amma hanyar da ka bi wajen neman, ka yi ta ne don ka ci mutuncin Kabir, wannan shi ne. Amma ina tunasar da kai ka bi rayuwa a sannu, don an yi waɗanda suka fi ka, giyar kuɗi ai ba hauka ba ce." Kabir na hawaye ya ɗaga wa Munir hannu don bakinsa ya kulle, ya kasa magana ma. A lokacin hayaniya ta fito da Murja, tana tsaye tana kallon abin da ke faruwa, ba ta dai ce komai ba, illa ranta da ke suya. Ba wai haƙiƙanin cin zarafin da ake yi wa mijin nata ne ya dame ta ba, illa an sake zubar mata da mutunci. Yanzu kowa zai san da gaske dai ta ƙare musu. Wannan abin kunyar har ina. Alhaji Muktar ya dubi ma'aikatan ya ce, "Yallaɓai, mu je da shi." Suka sanya Kabir a gaba, ko ciki bai sake komawa ba. Munir kuwa gidansa ya shiga yana ta faɗace-faɗace, ransa a ƙuntace. Wallahi mutane ba su da mutunci, ba su da adalci. Wannan wace irin rayuwa ce muke ciki? Ba wanda zai ji ƙan wani, babu uzuri ko fahimta a rayuwa, duk akan kuɗi. Yanzu in Alhaji Muktar na da mutunci, ba Kabir ba, ko wanda ya raɓe shi ya yi wa wannan tozarcin? Maryam ta ce, "Me ke faruwa na jiyo hayaniya?" Ya buga tsaki yana sauya riga. Alhaji Muktar ya ɗebo wa Kabir 'yan sanda saboda yana bin sa kuɗi. Yanzu don girman Allah ta ina Kabir zai lalubo miliyan 6.5, mutumin da ko 2,000 baya da ita, idan banda gidan da yake ciki fa bai tsira da komai ba. Maryam ta ɗauki salati tana tafa hannaye cikin tsananin tausayi. Ko da ke ita tun da ta ga sauyawar Murja yanzu na kowa baya bata mamaki, don a duniya ko kowa zai juya wa Kabir baya, Ba ta yi zaton Murja za ta faɗa ciki ba. Munir ya ɗauki mukullin babur ɗinsa da sauri ya yi waje yana cewa, bari na yi sauri na isa na bi bayansu don ban san police station ɗin da za su je ba. Ki shiga gun Murja ki kwantar mata da hankali. A hankali Maryam ta ce, to Allah ya taƙaita. Ya amsa da amin. Kusan a tare suka isa police station ɗin, suka shiga da Kabir. Munir ya kafe babur ɗinsa ya bi bayansu inda suka ƙure har ofishin DPO. Da alama Alhaji Muktar ya saki kuɗi, don kuwa ƙiri-ƙiri DPO ya ƙi yarda a yi wani magana, illa kawai Kabir ya fito da kuɗin da ake binsa ko kuwa ya ɗauki lauya a miƙa su kotu. Ran Munir ya ɓaci ainun, ya kalli DPO ya ce, amma yallaɓai, wannan kes ɗin na gida ne, da ya kamata a dube shi a yi sulhu. Kowa ya san halin Kabir ba ɗan rigima ba ne, ibtila'i ne ya hau kansa, karayar arziki ta same shi da kuɗaɗen mutane a hannu. Kamar yadda ka san business yake, dole ne ka karɓi kayan mutane kai ma ka bayar da shi. Shi kansa ba zai ce ga ta yadda kuɗin suka narke ba, domin ko an bincika za a ga halin da yake ciki. Yanzu ta abin da za su ci ma a gidansa yake, kuma shi ma yana bin kuɗaɗen nan a gurin mutane. Idan aka bi komai a nutse, kuɗinsa ba za su salwanta ba. DPO ya kalli Munir ya ce, to yanzu da kake wannan sharhin, laifinsa ka gani don ya nemi haƙƙinsa, ko kuwa tilasta shi za ka yi ya janye ƙudurinsa bayan kuma ya fi ka sanin komai amma ya kawo shi nan? Munir ya yi shiru. Alhaji Muktar ya ce, rabu da shi, son iyawa ne da take gaskiya. Shi kansa yana bin sa wajen miliyan 2. Shi ne don shi bai yi magana ba, ni zai hana ni. Idan kai baka san ciwon kuɗi da nema ba, ni na sani, kuma kuɗina sun ninka naka sau uku. Don haka ko ma yaya Kabir ya ci kuɗina sai ya biya ni. Maganar yana bin wasu kuɗi, shi ma matsalar ta ce, ban hana shi ya nema ba. Abin da na sani kawai kuɗina, kuma so nake a biya ni, don billahillazi daga nan har kotun ƙarshen duniya sai mun je. Ban damu ba, ni dai a biya ni kuɗina wata 6 ai na yi ƙoƙari. DPO ya ce, wannan zance babu laifi a cikinsa. Kai Kabir, ka ji abin da ya ce, kuma ka amince yana bin ka, har ga shaidu ya nuna. Za ka biya shi ne ko kuwa mu tura ku kotu alƙali ya yi muku shari'a? Wani abu ne ya tokare a maƙoshin Kabir wanda shi ya hana shi magana. Sai Munir ya ce, ba shi da abin da zai biya kuɗin nan a yanzu. Gidansa fa me ya amfaninsa da ba zai siyar ya biya al'umma haƙƙinsu ba? Cewar Alhaji Muktar. A fusace gaba ɗaya daga Kabir har Munir har Najib suka bi Alhaji Muktar da kallo cikin tsananin mamaki. Take hawayen Kabir ya dawo sabo. Munir kuwa sai kaɗa kai yake. Sai yanzu ya gano manufar Alhaji Muktar, ransa ɓace ce. Ka zamo mai dogon tsinkaye da hangen rayuwa a gaba, don ba mu san yaya za ta zo mana ba. Wato wannan tsiraicin na Kabir da ka gani bai ishe ka ba, so kake ka yi masa tumbur. Kowa ya kalle shi tsirara, idan ya rasa muhallinsa ina za shi ya zauna? DPO ya ɗaga wa Munir hannu yana cewa, kaga malam, wannan fa ba huruminka ba ne, don haka kada ka sake sanya baki, tashi ka fice mana a ofis, ai ba kiranka muka yi ba. Ya kura masa ido yana huci kamar zai ce wani abu, sai kuma ya fasa, ganin Kabir ya kaɗa masa kai da nuni da ya fita kawai. DPO ya ce, ka ji abin da Alhaji Muktar ya ce, za ka biya shi ne ko kuwa mu tura ku kotu ku yi shari'a? Kabir ya yi shiru kansa a sunkuye. Kai muke saurare, DPO ya sake ambata. Ya yi dariya da dakushasshiyar murya ce, yallaɓai, ban san me zan ce ba, amma dai a halin da ake ciki yanzu ba ni da kuɗin da zan biya shi. DPO ya ce, to an ƙara magana, tun da shi dai bai amince ba, za mu tura ku kotu ranar Litinin sai ku warware. Alhaji Muktar ya ce, hakan ne daidai, don wallahi a kan kuɗina komai za a yi sai dai a yi, ba za su salwanta ba. Kabir dai kallonsa kawai yake yana jinjina kai cikin ransa yana ambaton sunan Allah. To Munir dai bai zaci abin haka ba, don duk yadda ya so a bashi belin Kabir kafin ranar Litinin a je kotun sun hana. Ransa a ɓace ya fice daga police station ɗin. Ya nufi gidan su Kabir don gaya wa Hajiya halin da ake ciki, ‘yan uwansa su shigo maganar. Ita kuwa Murja tun bayan tafiyarsu ta haɗa kayan kari tana aika wa cikinta, babu wata damuwa a tare da ita illa ta an cuce ta an tona asirinsu, Amma ba wai tunanin halin da Kabir ke ciki ba, don ita a ganinta duk shi ne ya so abin da ke faruwa tunda ya ƙi nema wa kansa mafita. Kairat kuwa kuka take yi tunda ta ga an tafi da babanta, sai da Murja ta daka mata tsawa sannan ta koma ɗakinsu da gudu. Murja na bala'i, kini bibiyar yarinya sai shegen iya yi, shi uban naki ya san wannan ranar za ta zo ya ci kuɗin mutane da gangan? Da gangan yake yi saboda ya siya min raini a unguwa, to ai babu dole. Daidai lokacin Maryam ta yi sallama ta shigo. Ta yi zaton samun Murja cikin damuwa sosai, musamman ganin irin abin da aka yi wanda ita da kanta ya ɗaga hankalinta har ta kasa natsuwa ta karya. Ta ɗauko ɗiyarta Husna suka shigo, sai da ta tarar da Murja na ta kurɓar shayi a sanyaye, ta ƙaraso ta zauna suka gaisa. Maryam ta ce, "Ya muka ji da wannan alhini?" Murja ta taɓe baki. "Cuta dai an riga an cuce ni." Maryam ta tallafe haɓa. "Ba ƙaramar cuta ba kuwa, Alhaji Muktar bai yi mutunci ba, ni wallahi tashin hankalina kada ya kulle Kabir, gashi babu halin samun waɗannan kuɗaɗe har miliyan 6.5." Murja ta aje kofin shayin tana duban Maryam ta ce, "Kin ga Maryam, ni fa ban ga laifin mutum ba don ya nemi haƙƙinsa. Abin haushin na gurin Kabir, ta yaya har ya iya salwantar da wannan kuɗin? Ai dole ya ga abin da baya so. Saboda Allah wata nawa ya ƙi ya amfana wa kansa bare ya amfana wa wanda ke tare da shi. Shikenan kullum cikin babu, ai ga irinta nan yanzu sai mu ga yadda za a yi." Maryam ta sha mamakin da ya hana ta magana ta tsawon lokaci, illa ta zuba wa Murja ido. Zuwa yanzu ta fara tantama idan Murja ƙalau take. Murja ta yi murmushi ta sake cewa tana duban Maryam kai tsaye, "Ina mamakin mutane da rashin fahimta. Idan irin haka ta faru sai a ringa yanke bahagon hukunci. Saboda Allah ke baki hango laifin Kabir ba cikin wannan halin ba?" Maryam ta ce, "Ban hango ba kuma ba zan taɓa hangowa ba, domin ba halin Kabir ba ne cin kuɗin mutane. Na sani Allah ne ya ɗora masa wannan bala'i don ya yi jarrabawa a gare shi. Na sani Kabir na da ƙarfin imani kuma ina masa fatan cinye wannan jarrabawa. Sai dai ke kuma ina miki gargaɗi da dawowa cikin hankalinki. Ki gane baki da kamar Kabir. In kina da tunani da hankali, tashin hankalinsa naki ne, mijinki ne, uban 'ya'yanki ne. Shi ne wanda ya ɗaga darajarki har kika kawo duk matsayin da kike taƙama kin kai. Ina baki shawara ki kori shaiɗan ɗin da yake miki saƙa, ki zama mace mai rufin asiri a gurin mijinta. Ina sake baki shawara a karo na biyu Murja, ki ɗaga filinki. Na tabbata da zuwa yanzu ya haura miliyan 2. Ki baiwa mijinki ya rage bashin Alhaji Muktar don a sake shi kafin a ga abin da Allah zai yi." Baki a buɗe Murja take kallon Maryam, sannan cikin zaro ido tana direwa ta ɗora. "In fitar da fili na kika ce Maryam, wanda shi kaɗai na tsira da shi a rayuwa, in sadaukar a inda babu ranar dawowa?" Maryam ta girgiza kai, ranta na ƙuna da tsanar halayyar Murja ta ce, "Murja, wa ya baki filin?" Murya a ɗage ta ce, "Allah." Ta silarwa? Maryam ta sake watso mata tambaya. Murja ta haɗa rai, "Ban gane ba." Maryam ta girgiza kai, "Ina nufin da Allah ya baki, ai akwai silar wanda kika samu a domin sa ko?" Sai Murja ta hayayyako. "Kin ga Maryam, ni fa gaskiya ban son shishigi cikin sha'anina. Daga sanar da ke ina da fili sai ki takura ni in fitar in baiwa Kabir. Yau ko kuɗi Kabir ya bani na siya ko ya siya ya danƙa min, ba shi da hurumin da zai ce sai na siyar na bashi. Don an ce ungo ya raba ka da abinka, balle da gumina na haɗa na siya. Don haka ban ga dalilin da zai sa a ishe ni da cewa in bayar ba. Abu nawa aka bashi ya salwantar? Sarƙar Kairat tuni ya siyar da ita ya cinye. Ɗan kunnena na bashi ya sayar, ya canja wa yara makaranta. Firij ya siyar, ban da fa motoci har uku da ya salwantar. Kujeruna na falon nan kawai suka yi saura, su ma don na hana a siyar ne. Sai kayan kallo, a bar ni in ji da wannan masifar mana. Kada fa ki manta, goro da alawa ne ta haɗa ni da Kabiru. Ba wai gwar muka yi muka fito duniya ba. To gaskiya Maryam, kada ki sake min irin wannan shishigin. Ke idan kina da shi don kin bashi ba zai zama laifi ba. Surutu kuwa ba na tsoron a yi da ni, amma ba zai canja min ra'ayi ba wallahi." Maryam ta jinjina kai. "Gaskiyar ki Murja, Allah ya shirye ki." Sai ta miƙe Ta sunkuci ɗiyarta da ke bacci, ta fice tana jinjina kai da tsananin al'ajabin waɗannan sababbin halaye na Murja da mugun butulci. Ko da Munir ya fito, gidan Nazir ya wuce, kasancewar ya san shi ne amini kusan ɗan uwa ga Kabir, duk da cewa yana tararradi saboda ganin yadda kuɗi suka sa Nazir canjawa. Ai kuwa Munir ya kwaso ɓacin ran da ya sa ya gwammace bai je ba, domin yana sanar da shi halin da ake ciki. Take Nazir ya canja fuska yana cewa, kuma shine zaka zo min da tsakar dare, ko ma menene ba za a bar wa safiya ba? Ni gaskiya ba na son irin haka, domin ni ko awa 2 ban yi da durowa ƙasar nan ba, har za a fara damuna da maganganu saboda kawai an ga mutum yana da shi. Kabir ai baya jin shawara, duk abin da ya same shi shi ya siya wa kansa, don haka ba zan wahalar da kaina ba. Wallahi kai ma idan za ka ji shawara ka fita sabgar Kabir, don kunya zai baka. A fusace Munir ya ɗaga masa hannu. Ya isa haka nan Nazir. Taimako ne dai ba za ka yi ba, to a tsaya iya haka. Kuma ka tuna ba a yi wa Allah dabara, kuma ni dai ko zan yi yawo tsirara sai na tsaya wa Kabir don ganin bai wulaƙanta ba, don ni ba na manta alkhairi. Kai kuma in dai a rayuwa ce da giyar kuɗi ke ruɗarka a duniya ne, don haka ka kiyayi kanka. Ya wuce ya yi tafiyarsa ransa a ɓace, ya nufi gidan su Kabir don ya sanar da hajiyarsa. Hankalin Hajiya in ya yi dubu ya tashi, tuni ta fara kuka tana ambaton sunan Allah. Har Munir ya yi da na sanin gaya mata, ya ce, Hajiya, haƙuri za a yi, wannan ba abin tashin hankali ba ne, ko an je kotu ai ba za su kulle shi ba tunda ba da gangan ya cinye kuɗin ba. Damuwa ta ɗaya ce da suka ƙi ba da belin Kabir, ba zan so ya kwana a can ba. Har zuwa Litinin kukan Hajiya ya ƙaru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa mutane ba su da imani balle tunanin baya da kuma hangen abin da gaba za ta haifar? Yanzu Kabir ne har ta kai jallin a kulle shi saboda kuɗi? To yanzu Munir a ina za a samu kuɗin da za a biya wannan mutumin? Munir ya kalle ta, ni ma abin da nake tunani kenan. Wallahi Hajiya, da a ce ina da hali da na biya wa Kabir kuɗin nan duka. To ni kaina fama ake yi, rufin asirin Ubangiji ne kawai. Hajiya ta face majina tana cewa, haba Munir, babu abin da za mu ce maka. Don Kabir ya gaya mini irin kuɗin da kai ma kake bin sa fiye da shekara, ko maganarsu baka taɓa yi ba. Bayan alkhairin da kake aika masa har gida, kowannan ma ka yi abin a gode maka. Munir ya girgiza kai da cewa, Kabir ɗan halak ne Hajiya, ya yi min dukkanin alkhairi, don haka duk abin da na yi masa ban faɗi ba. Suka yi shiru, kowa na sake-sake a zuciya. Hajiya tunaninta ya yi nisa, babu wani da zai zo ya iya kashe wutar rikicin nan sai Usman, don miliyan 6 a wajensa ba wani abu ba ce a irin arzikin da Allah ya masa. To amma ta haƙiƙance da cewa ba zai yi ba, don jiya da dare da ya zo ta yi masa maganar karatun yaran Kabir ɗin. Miris ya ƙi amincewa har da cewa ai Kabir ɗin ya zo har gida ya same shi, shi ma kuma abubuwan da ke gabansa yawa ne da su, don haka ba zai iya ba. Kawai a kai yara makarantar gwamnati, idan wannan ne zai iya ɗaukar nauyin. A take Hajiya ta ce, wannan ɗin ma an yafe, maza tashi ka yi tafiyarka. ‘Ya'yan Kabir da shi kansa insha Allahu ba za su tagayyara ba. Babu ko kunya Usman ya miƙe, ya yi mata sallama ya fice. Ta raka shi da kallo cikin juyayi da al'ajabi, sai da ta zub da ƙwalla a lokacin. Mutum mugun ice, dama haka ne, an ce ka kiyayi sharrin wanda ka kyautatawa. In duniya da gaskiya, Kabir ba zai zama abin wofintarwa a gurin Usman ba. Wannan tunani da Hajiya ta yi shi ya sake dagula lissafinta, wanda bai iya biyan kuɗin makaranta ba shi ne zai iya lalo miliyoyin kuɗi ya yi belin ɗan uwansa? Kamar Munir ya san me Hajiya ke tunowa, sai ya dube ta ce, Hajiya, duniya babu gaskiya, na yi mamakin canjawar Nazir matuƙa, ko da na je masa da batun an kulle Kabir, ɓacin rai kawai na kwaso, don shi faɗa ma ya hau min. Wai na tashe shi tsakar dare, alhali yau ya duro ƙasar. Ko da ban san komai ba, na samu labari Kabir ne silar arzikin Nazir, amma yau shi yake yi wa butulci irin wannan. Hajiya ta rausayar da kai ta ce, Allah abin tsoro, mutum ma abin tsoro. Idan ka ji rayuwar Nazir da Kabir a baya, za ka sha mamaki. Hakika Nazir ya kasance butulu, amma babu komai a duniya ne. Munir ya ce, Wannan haka ne, amma Hajiya, ina Usman ne? Ina ganin shi kaɗai ne zai iya tsayawa ya kare mutuncin yayansa, don na tabbata ya fi ƙarfin waɗannan kuɗaɗe. Yana da kyau a sanar da shi ya zo ya san halin da ake ciki, don ba ni da namba ɗinsa ne. Da tun a can zan kirawo shi. Hajiya ta yamutsa fuska, ranta ɓace, wani abu na mata yawo a ka. Ta dubi Munir ta ce, "Kai ya Munir, abin da kake zato ba haka ba ne. Usman ba ɗan uwa ne na rufin asiri ba. Na tabbata sanar da shi babu abin da zai kawo sai wani ɓacin ran." Da tsananin mamaki Munir ya ce, "Kamar yaya fa Hajiya? Usman fa ƙanin Kabir." Hajiya ta yi murmushin takaici, duk da hawaye ne a idonta ta ce, "Ka bar shakka, Usman fa kuɗi sun canja shi, ya canja halayya." A nan take ta juye masa abin da ya wakana akan karatun yaran Kabir. Kai Munir bai gaskata ta ba, duk da ya san cewa bakin Hajiya ba zai yi masa ƙarya ba. Usman ɗin ne ya koma haka? Hajiya, Usman da na sani yake wa Kabir irin wannan cin kashin? Ya dafa kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kansa ya fara juyawa. Lallai Allah abin tsoro, mutum abin tsoro. Har yaushe Usman ya zama mutum mai fara wannan izgilancin? Har yaushe ya bar gurfana gaban Kabir da ‘yar murya? Ganin irin juyayen da ya shiga ya sa Hajiya katse shi. Ka bar magana Munir, rayuwa kenan, an jarrabi Kabir ta fannoni da dama, mafiya kusancinsa su suka fi tsananta ƙiyayya da shi, waɗanda kuma suka fi kowa cin moriyarsa. A nan Hajiya ta juye masa wasu daga halayen Murja da abin da take yi. Ba zato Munir ya ji hawaye ya ɓalle masa. Ba na komai ba ne illa na tausayawa Kabir. Tsawon lokaci suna cikin juyayi, sannan Munir ya ce, "Duk da haka Hajiya, ba ni nomban Usman, zan kira shi in je da kaina a yanzu in same shi mu yi magana, wataƙila a dace." Hajiya ba ta da ta cewa, ta ɗauko wayarta ta ba shi lambar. Ya ɗauka zai fice, Hajiya ta zari mayafi, ya ce, "Ina zuwa?" Hajiya idonta ya sake kawo ruwa. Ta yaya zan iya zama gida Kabir na kulle? Kai ni gurinsa su haɗa mu su kulle mu tare. To sai dattijuwar ya tsirgar wa Munir ya ce, "Hajiya, ki haƙuri, a yanzu ko kin je ba za ki sami ganinsa ba illa a ɓata lokaci. Ki bari in je gurin Usman ɗin, duk yadda aka yi zan sanar da ke, insha Allahu ba zan bari Kabir ya kwana a can ba." Da ƙyar ya shawo kan Hajiya ta haƙura ta zauna tana kuka tare da addu'a cikin ranta. Sai dai yana fita ta kasa haƙuri, ta ɗau waya ta kira Anti Na'ima yayarsa, ta juya mata halin da ake ciki. Hankalinta ya yi mugun tashi, tun a wayar ta fara kuka ta ce, "Ga ta nan zuwa." Ta sanya ɗanta Bashir ya ɗauko ta a babur. A daren suka iso gidan Hajiya, kowacce ba ta cikin nutsuwa. Anti Na'ima ta ce, "Ba mu ga ta zama ba, tilas mu je. Idan ma wani abun ne mu bayar a sako shi, kada ya kwana a can. Ina Murja?" Hajiya ta ce, "Ban sani ba wallahi, amma ina ganin tana gida. Ta kuma sani tunda an ce har gida suka yi asubanci suka tafi da shi." Anti Na'ima ta ce, "Mu je gidan nasa mu ɗauki matar tasa har da 'ya'yansa mu je police station ɗin. Wataƙila idan suka ga yawan mu su tausaya mana, amma maganar Munir tilas ce, dole a matsanta wa Usman ko baya ƙaunar Allah ya zo ya sanya hannu a cikin maganar nan ya kuɓutar da ɗan uwansa, ko ba zai ba shi kyauta ba. Ya ranta masa ranar naka ai sai naka. Usman ya zama tabbatacce mara mutunci." Hajiya ta jinjina kai, "Ni yanzu fa lamarin Usman tsoro yake bani." Anti Na'ima ta ja tsaki. Ya ci gaba, "Duniya ce, waɗanda suka ɗauke ta sannu ma ya suka ƙare, bare an bi ta da gudu. Tashi Hajiya, dare na yi, mu je." Suka fito suka hau a daidaita sahu. Ta ce da Bashir ɗanta ya koma gida. Hajiya Atine da ke zaune bisa kafet ɗin da ke falonta ta dubi ɗiyarta Sara cikin tsananin fara'a tana cewa, "Kin ji komai dai ko? Tabbacin ba mu yi asarar kuɗinmu ba. Aiki na tafiya yadda ake so." Sara ta sheƙe da dariya, "Wallahi sai hajiyarmu. Kowa ya ja da ke ya sha wuya, ni abin mamaki yake bani. Wallahi wai Kabir ne ya koma rayuwa a haka har ana kulle shi akan kuɗi. Wallahi idan kika gan shi duk ya firgice kamar bai taɓa riƙe ko ƙwandala ba." Hajiya Atine ta buga murmushi, "Ai alƙawari na ɗauka, tun uwarsu na rai ba za su taɓa farin ciki ba, ko da ta mutu ai ƙiyayya ba zan daina ba, balle wannan kinibibiyar matar da ta maishe shi kamar ita ta kawo shi duniya.
Kulawar duniya ita yake bawa, arzikinsa nata ne. Sai wani fankama da rawar jiki take. An je haji an je umara, ai duk ido na zuba musu. Ya gama burgar da wadaƙar tun da ya shigo ko mata, ai ya gama yawo. In gaya miki Sara, Kabir da kuɗi sai dai ya gani ana nema, amma zuciyarsa ba za ta taɓa yunƙurin neman kuɗi ba. Ko da ku ya neme su, sunansu lalatattu. Akan haka aikin yake, kuma a haka zai ci gaba da tafiya sai ya zama ko matsugunni ya gagare shi. Sara ta sake sheƙewa da dariya. Wallahi kin burge ni Hajiya, ba don kin yi wannan dabarar ba da tuni muna nan muna kwasar takaici, komai sai dai a gutsuro mana, yanzu fa sai dai fa su kalla a gurinmu. Hajiya Atina ta ce, ke dai bari Sara, ko da ban haifi namiji ba a yanzu, ai kuna huce min takaicin tunda Allah ya baki farin jinin samari sun tsaya miki, ko ba komai mun fara sauyawa. Suka sake sheƙewa da dariya cikin farin ciki. Gidan Kabir suka fara isa, har an kulle, ko da yake ko da yaushe a kulle yake. Suka shiga bugawa. Zuwa jimawa Murja har ta fara barci, ta taso ta buɗe tana tambayar su wane ne, amma ganin su Hajiya sai a take ta fahimta ko shiga ba su yi ba. Kallon al'ajabi suke binta da shi, ganin alamun ma ita daga barci aka taso ta. Anti Na'ima ta ce, Murja, kamar barci na ga kina yi. Murja ta murza ido, eh wallahi ban daɗe da kwanciya ba. Anti Na'ima ta shiga mamaki yayin da Hajiya ta rasa abin cewa. Kina sane mijinki na kulle a station, amma kina nan hankalinki kwance har da bacci, babu wanda kika nema a cikinmu, kuma ke ma baki da niyyar bin sahun mijinki, wato duk abin da zai same shi baki da asara. Anya Murja, wace irin rayuwa kika ɗaukar wa kanki? Ran Murja ɓace take kallonta. To anti, ina mace mai zai kai ni police station saboda Allah, kuma takamaimai ban san ina bane, amma idan na je ɗin me zan yi? Zan fito da shi ne ko kuwa ina da abin da ake bin sa ne balle na je na biya su? Balle na je na biya. Addu'a ce ina yi daga nan gida, Allah ya maganta. Idon Anti Na'ima ya yi muci-muci, ranta ya kai matuƙar ɓaci. Dama tana da zafi idan aka taɓo ta. Muryarta da zafi sosai take duban Murja ta ce, lallai sai yau na daɗa tabbatarwa Murja baki da mutunci, ke ba ɗiyar halak ba ce da ta gaji arziki, kin yi asara kuma wallahi kin kasance babbar butulu. Sai hawaye suka zubo wa Anti Na'ima. Amma babu komai, rayuwa ce, za ki ga sakamakonki tabbatacciya, mara kunya, mara tsoron Allah. Ki yi zamanki don zuwan naki aikin banza ne. Kamar yadda addu'ar taki ma ba ta da amfani, don haka ba a buƙata. Kabir kuma zai fito da yardar Allah. Ta juya a fusace ta fice. Hajiya ta kalle ta ido tab da ƙwalla ta ce, ki kiyayi rayuwa Murja. Sannan ita ma da sauri ta bi bayan Anti Na'ima da har ta yi nisa. Ni kuma sai na tsaya na sake duban Murja. Murja ta ja tsaki tana bin su da muguwar harara tana cewa, duk abin da za ku ce ku ce, amma ba zan lalace a gun Kabir ba. Wallahi a gida ban huta ba, sannan a ce waje ma in fita ina hayagaga sai ka ce wata karya. Ta kulle ƙofar ta juya tana ci gaba da sababi. Ba zan iya ba, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan jibga. Wannan iskancin naku ne, na kusa kawo ƙarshensa. Ta koma ɗaki ta yi kwanciyarta hankali kwance. Daga nan kai tsaye gidan Usman suka nufa. Kusan a tare suka isa da Munir, don yana isa babur ɗinsa mai adaidaita sahu ya ajiye su. A gurguje suka gaisa. Anti Na'ima na masa godiya da wannan ɗawainiya, ya ce, haba anti, wannan ai wa kai ne. Ranta na mata daɗi ta ce, kai dai da ka san halacci kenan wanda baya manta alkhairi irin ku a wannan zamanin ai kaɗan ne. Anti Na'ima ce ta shiga bugun gate ɗin da ƙarfi don ta ce ba za a buga mai waya ba. Mai gadi ya taso daga ɗakin barcinsa a tsorace, don a lokacin har 10 ta wuce. Ya leƙo ta 'yar kafar makulli yana tambayar wane ne. Ganin su Hajiya ya sa ya buɗe da sauri. Bugun ya taso Usman har da matarsa Muhibbat. Ya sauko cikin mamaki jin mai gadi na cewa su shigo. Anti Na'ima ta ce, a'a ba shigowa za mu yi ba. Yi wa mai gidan magana maza ya fito. A daidai lokacin Usman ya ƙaraso yana ganin su ya ce, lafiya dai anti Hajiya, me ke faruwa?
Rauni dukka ya dawo bisa fuskokinsu, amma Anti Na'ima fuskarta a kime take babu fara'a ta ce, "Maza fito da mota mu je, babu lafiya kuma babu lokacin tattaunawa." Ya sake shiga ruɗu, "Anti, an yi mutuwa ne?" "Babu wanda ya mutu, Usman, Kabir aka kulle tun safe, abokin kasuwancinsa za su miƙa su kotu kuma sun ƙi ba da belinsa. Kaga yau Juma'a, akwai Asabar da Lahadi. Kafin zuwan Litinin a je kotu, babu yadda za a yi mu sanya ido ya yi ta kwana a nan. Za mu je mu san yadda za a fito da shi, mu dawo gida mu nemo mafita kafin zuwan Litinin ɗin." Take nan fuskar Usman ta sauya, don shi fa babu abin da ya tsana irin a ringa ɗaura masa nauyin abin da bai rataya a wuyansa ba. Don ma dai yana ɗan shakkar Anti Na'ima, ya dube ta rai ɓace. "To ni yanzu me nawa a ciki?" Ta hargitso masa, "Ban sani ba, idan kai baka ga naka a ciki ba mu mun gani. Wannan Munir ne maƙocinsa da ba su haɗa komai ba ta fannin jini, amma ya yi ruwa ya yi tsaki, balle kai da kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Babu abin da muke buƙata illa ka zo mu je a fito da shi, don sha'anin sai da maza a ciki." Dole ya juya ransa ɓace, ya hau samansa ya ɗauko makullin mota ya sako ya fito da ita ya ɗebe su suka wuce. Da gani ka san dole aka yi masa. Anti Na'ima kuwa a motar ma sai masifa take. Kafin kuka ya goce mata tana cewa, "Ubangiji, ka san halin da bawanka yake ciki, ka yanke wa Kabir wahala." Ko da suka iso police station ɗin, wani sabon rikicin aka tafka, don Alhaji Muktar na nan ya ce shi bai yarda da beli ba don zai iya guduwa a neme shi a rasa. Da ƙyar aka shawo kansu za su bayar da shi, amma sai an sanya hannu, duk wanda ya amshi belinsa idan ya gudu shi za a kama. Usman da yake shaƙiƙinsa ya zuƙe don bai ga dalilin da zai ɗaura wa kansa jidali ba. Hajiya ta ce ita ta karɓa, Anti Na'ima ma ta ce ita ce za ta masa idan an samu kuskure ita a zo a kama ta. Har Najib ya matso zai ba da sunansa, sai Munir ya ɗaga masa hannu ya ce duk haka ba zai yiwu ba, shi ne zai karɓa. Aka yi komai a rubuce. Sannan fa aka fito musu da Kabir. Kowa binsa yake da kallon tausayi, duk ya fige lokaci guda sai ido zuru-zuru. A mota Anti Na'ima kuka take da ta dafo shi tana cewa, "Kai haƙuri Kabir, kaji wannan na daga cikin matakan ɗaukaka. Insha Allahu wannan zai zame maka kafara kuma Ubangiji zai kawo maka tallafinsa." Ya yi murmushin ƙarfin hali da cewa, "Babu komai anti, duk abin da ya samu bawa da sanin Allah shi za mu ci gaba da miƙa wa kanmu." Hajiya ta ce wannan magana haka take. A hanya suka siya masa nama da lemo saboda yunwar da suka lura yana ciki. Kuɗi suka tsaya, Munir ne ya fito da sauri ya siyo masa ya dawo. Usman na jinsu uffan bai tofa ba tun bayan da ya ce Allah ya kyauta. Anti Na'ima ta ce amin idan da gaske kake. Bai ce komai ba har suka kawo Munir da Kabir suka sauke. Sannan ya tafi kai su Hajiya gida. To a hanyar ne Anti Na'ima ta sassauta murya tana ma Usman nasiha akan irin wannan rayuwar da ya ɗaukar wa kansa. Hajiya na taya ta. Bayan ya sauke Hajiya ya kai Anti Na'ima ita ma gidanta. Duk abin da take masa dai bai tofa ba. Sai da za su rabu ta ce, "Ka yi wa girman Allah gobe ka zo mu zauna a gidan Kabir mu tattauna yadda za mu ɓullo wa al'amarin nan. Na lura mutumin nan da gaske yake so yake ya ci mutuncin Kabir da namu ya tozarta shi." Usman ya ce, "To Allah ya kai mu." Sai ranta yi sanyi ga zatonta ko Usman ya ji nasihar ta ne ya fara sauyawa. Suka yi sallama ya dawo nasa gidan yana zancen zuci. Kallonsa yake a matsayin wawaye kawai don babu ta yadda za a yi bai ci nanin ba nanin ta ci shi. So ake a cuce shi ya biya kuɗin shi kuma ya shiga ciki tunda bai ga gidan uban da Kabir zai samu kuɗi ya biya shi ba. A daren wannan rana Kabir bai iya bacci ba saboda rikici da tashin hankalin da zuciyarsa take ciki. Ƙwarai tijarar Alhaji Muktar ta firgita shi, da gaske yake ya ci mutuncinsa a kan kuɗin nan, shi kuwa ya hanga ya hango ta kowace fuska ba shi da ko rabin kuɗin da zai iya biyansa. Ya juya ya kalli Murja da tun da ya shigo ya tarar da ita baccinta take yi hankali kwance. Ya sha mamaki matuƙa ganin ko in kula da ta nuna da halin da yake ciki, da yake su Anti Na'ima ba su sanar da shi abin da suka zo Murja ta yi ba. Ya kai gwauro ya kai mari har ƙarfe 2n dare bai sanya wa ransa Usman zai iya ranta masa ko rabin kuɗin nan ba. Shi yasa ma ko da su Hajiya da Anti Na'ima ke magana bai sanya musu baki ba.
Domin ya yi alƙawari ko zai yi yawo tsirara ba zai sake cewa Usman ya taimake shi ba. To mutumin da bai iya ɗaukar nauyin biyan kuɗin makaranta ba, sai shi ne zai yi biyan maƙudan kuɗaɗe irin wannan? Da ya ga babu mafita sai ya koma ya zauna bakin gadon. Ya ɗan doki ƙafar Murja yana ambaton sunanta. A hankali ta buɗe ido tana kallonsa cikin mayen bacci ta ce, "Lafiya?" Ransa ya ɓaci da abin da ta ce, babu tambayar ma yaushe ya shigo, yaya aka yi ka dawo, ya haɗe wani abu mai ɗaci ya ce, "Lafiya ai babu maganarta a wannan yanayin, tashi ki wanko fuskarki ki zo za mu yi magana." Ta ɗan ɓata shiru kwance kamar ba za ta yi abin da ya ce ɗin ba, sai kuma ta miƙe tana ƙorafi. Banda ana son a jaza min ciwon kai ko ma menene ba sai a bari da safe a yi shi ba, tun da dai ka dawo ai magana ta ƙare. Bai tofa mata ba illa kallon da ya bi ta da shi. Minti 3 ta dawo ta zauna gefen gadon tana kallon sa kai tsaye ta ce, "Gani, me yake faruwa?" Ya sanya mata ido tsawon lokaci har ya fara gundurarta ta ce, "Idan kallo ne me ya hana ka bar ni in ci gaba da baccina, kai kuma ka kwana kana aikin kallon nawa?" Ya ja numfashi mai fitar da wani zazzafan huci ya kira sunanta murya a sarƙe. "Murja." Bata amsa ba illa kallonsa da take har sai da ya sake ambata. Cikin ƙosawa ta ce, "Na'am Kabir." Ya ci gaba, "Ke matata ce mafi kusanci a gare ni, wadda a halin yanzu bayan Hajiya da Anti Na'ima babu kamar ki a zatona. Kowace mace mai ƙaunar mijinta tana farin ciki da farin cikinsa, tana baƙin ciki da damuwarsa, wata ma har ki ga ta fi shi shiga damuwar. Takan bi duk hanyar da za ta bi don ganin ta kawar masa da baƙin cikinsa, ko ba don roman da za ta samu a lahira ba, a duniya ma don ta ci ribar rayuwa. Murja, kin sani ni Kabir mai son ki ne, tunda Ubangiji ya haɗa mu, mai son faranta miki da yunƙurin kaucewa abin da zai zamo damuwa a tare da ke. A lokacin da ƙaddara ta same ni, na yi zaton ke ce mutum ta farko da za ta fi kowa damuwa da taya ni alhini, ko ba komai da ƙoƙarin kwantar min da hankali da taya ni gaya wa Allah halin da muke ciki. Amma abin takaici, ke ce mutum ta farko da muka fara samun saɓani, na zama wani gagarumin maƙiyi a gurinki. Kika daina kallona a matsayin mijinki, balle na ci albarkar aure. Ki girmama ni domin sa, saboda yanzu ba ni da abin da zan ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar rayuwarki a kullum. Ƙoƙarinki ki ƙara min damuwa, duk abin da zan yi a raine yake, ba ki kunyar duban idona ki gaya min duk maganar da ta zo bakinki. A tunanina ko don darajar yaranmu kya saurara min. Murja, ina lura da ke tun da na shiga wannan halin ba ki taɓa zaunawa kin ware minti 10 kin yi min addu'a a kan neman sauƙi ba. Na daɗe ina auna al'amuranki da tunanin matsayin da nake da shi a zuciyarki. Zuciyata ta fara rawa a kanki don a yadda na san so na gaskiya baya gushewa har abada. Masoyi baya gudun masoyinsa. Yanzu Murja, a zo a tafi da mijinki a kulle a police station, amma ko a jikinki. Yini guda baki tuntuɓi halin da nake ciki ba. Na dawo na tarar da ke kina barci hankalinki kwance babu tambayar komai. Anya kuwa rayuwa ta ce a yi haka? Murja, anya kin ɗauki hanya mai ɓillewa? Anya irin wannan rayuwar ta ɗaukar rayuwa da zafi za ta haifar miki da alkhairi kuwa? Sai ya girgiza kai. Wannan ba rayuwa ba ce Murja, wadda ta kamaci ɗan musulmi wanda ya imani da Allah da manzonsa da ranar lahira. Ina baki shawara ki kori shaiɗan daga zuciyarki, kar ya kai ki ya baro. Duk abin da haƙuri bai ba da shi ba, rashin sama ba zai bayar da shi ba. Ki zama mace ta gari, sanyin idaniya a gurin mijinta, wadda za su kashe su binne cikin rufin asiri ba tare da wani ya ji ba. Don Allah ki canja hali. Wannan hali da Ubangiji ya jarrabe mu, mu karɓe shi da hannu biyu, mu zamo masu biyayya da godiya da ya bar mu da rai da lafiya. Akwai da yawa waɗanda suke cikin halin ciwo babu kuɗin, kuma sai su su yi yaya. Ba fa kuɗi ne kaɗai jin daɗin rayuwa ba. Murja, idan Ubangiji ya baka lafiya, ya yi maka babbar baiwa, don akwai wanda Allah ya yi arzikin amma ya ƙwace lafiyar, wadda wannan arzikin bai isa ya samo ta ba. Kada mu yi butulci ga Ubangiji lokacin da ya azurta mu, ba shawara ya yi da mu ba. Don haka a yanzu ma Don ya karɓe abinsa bai cancanci mu yi butulci ba. Ana so ne a jarraba imaninmu, kuma ba hakan na nufin za mu ci gaba da rayuwa a haka ba ne, domin na tabbata komai ya farko zai yi ƙarshe, don babu abin da yake tabbata face ikon Allah. Sannan dukkan tsanani akwai sauƙi a cikinsa. Ya sauke numfashi, idonsa a kan Murja da ta yi ƙuri tana kallonsa har ya sauke. Ita ma ɗin dogon numfashi ta ja sannan ta ce, "Duk na ji bayananka wanda suke nuni da cewa ni ce nake ƙara jefa ka cikin halin da ka shiga ko kuma ni ke da ikon fitar da kai." Baki a buɗe yake kallonta ya ce, "Kamar yaya Murja?" Ta taɓe baki, "Gashi kuwa kana cewa ba na yi maka addu'a? Ina kwarzabarka a duk kalamanka babu yabona ko ɗaya a cikinsu, sai kushewa da zagi a fakaice. Baka lalubo irin zaman haƙurin da nake yi da kai ba cikin rashi da babu da masifar ƙuncin da kowa ya kalle ni ya san ina cikin azaba. Kai ka san cewa ni Murja ba haka ka auro ni ba, amma gashi nan talauci na neman ya jirkita min kamanni. Sannan kuma duk bayan wannan jidalin ka ce wai bana maka addu'a. So kake dai kawai in lalace a gurinka. Na wuni aikin gidanka da ɗawainiyar 'ya'yanka da ta abin da za mu ci, sannan da dare lokacin da zan huta jini na ya sako sai in tashi in ta addu'a don ka fita daga halin da kake ciki." Ya ɗaga mata hannu cikin al'ajabi. "Murja, tsakaninki da girman Allah na taɓa cewa ki fita ki nema mana abin da za mu ci, ko kuwa na taɓa hana ku abin da za ku ci ko da yaya ne?" Ta sake turo baki, "Har wani abin kirki kake bayarwa da zai ishe mu mu ci rai uku? Idan ba na ƙarawa a aljihuna ta yaya za mu rayu?" Ya sake jinjina kai. "Baki jin shawara. Da a ce tun farko kin karɓi keken ɗinkin da na kawo miki, kina ɗan taɓa ɗinki Murja, ai da an samu sauƙi ta wani ɓangaren. Wai Murja, ba ki tausayi na ne?" Sai da ta fusata ta wurga masa harara. "Ai na gaya maka na fi ƙarfin ɗinki wallahi. Da me zan ji? So kake dai kawai ka kashe ni. Wannan azabar aikin da babu mai taya ni shine zan ƙaƙaba wa kaina wani ƙasƙantacciyar sana'a ta raini wai ɗinki. Ai baka sabar min da hakan ba. Ko kusa ban san wani abu da ya danganci wahala ba, rana tsaka kuwa ba zan koya ba." Kabir ya yi shiru kansa a ƙasa ya fara shakkar tunkararta da buƙatarsa a karo na babu adadi. Tsawon lokaci kansa na ƙasa sannan ya ɗago idonsa ya kaɗa ya ce, "Shikenan, mu rufe wannan maganar mu je ta gaba wadda ita ce ta sa na tashe ki. Alhaji Muktar na neman ya ci mutunci na Murja, ya ɗaga hankalina da na iyayena da duk wasu masoyana a kan kuɗin da yake bina miliyan 6.5. Ba don jajircewar 'yan uwa ba da a can za a kulle ni har ranar Litinin da za a miƙa mu kotu. Kin sani ba ni da halin biyansa waɗannan kuɗaɗe. Usman ƙanina ne, amma shi ma na tabbata da wuya a ce ya iya fitar da ni daga cikin wannan halin. Don haka nake roƙon ki filinki, ki taimake ni da shi a maimakon a ce na rabu da muhallina. Na san aƙalla filinki zai je miliyan 2 ko bai ƙarasa ba kaɗan ne. Na samu na baiwa Alhaji Muktar, na san idan ya ga wannan zai ɗaga ƙafa na biya shi ragowar daga baya. Ke kuma za mu yi komai a rubuce, zan biya ki abinki insha Allahu. Ki yi min wannan alfarmar Murjanatu." Kallonsa kawai take, kallonsa kawai take, kallo mai nuni da cewa tunaninka ya goce. Yana daɗewa babu wani shayi Murja ta ce, "To gaskiya wannan gurguwar shawara ce Kabir, wadda za ta sake gurgurtar da ni. A halin yanzu babu abin da na mallaka wanda ya wuce shi, kuma shi nake kallo raina ya ɗanyi fari. Sannan saboda toshewar tunani in sallama shi a biya bashi, alhalin kai kanka ba ka da yadda za ka yi da kanka balle ka biya ni. Kawai cewa za ka yi na zo in ƙarasa murƙushe ki Murja. Banda haka filina ai shi ne taƙamata." Yanayin kallon da yake mata abin fassara ne kala-kala, sai dai ya kasa cewa uffam har ta gama sannan ya ce.
Ba
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.